Saboda duk abin da kika gani a addinin Musulunci, wato yana tsare mutuncin mutum, ya tsare rayuwarka, ya tsare dukiyarka, ya tsare lamuranka. Sannan akwai adalci a ƙa'idodi da dokoki na addinin Musulunci. Shi yasa komi aka yi masa haƙƙinsa a ƙa'ida ta addinin Musulunci. Duk abin da aka ce wannan ga haƙƙin shi, wannan ga haƙƙin shi, to abin da ake mana nuni, kowa a bashi haƙƙinsa. In aka yi haka, wannan shine zama lafiya. Amma duk ran da wani ya kauce ma wani, ya zamanto bai ɗauki haƙƙinsa ya ba wani ba, to kaga akwai matsala. To kuma duk da haka, ko da za a samu matsala ɗin, sai aka ce ai akwai shugabanni, akwai alƙalai, wanda su kuma aikinsu ne dama kullum su ƙwatan ma mai haƙƙi haƙƙinsa, su tsare mutuncin wanda ya zamanto yana da rauni. Sayyidina Abubakar radiyallahu anhu, lokacin da Manzo sallallahu alaihi wasallam ya rasu, kun san shine khalifa na farko wanda aka ɗora. Kuma kafin a ɗora shi ma ya kalifancin, kusan sai da ya zamanto tsakanin mutanen Madina da mutanen Makka sai da aka ɗan samu kamar controversy tsakaninsu akan shugabancin. Su mutanen Makka suna ganin cewa su ne suka cancanci a ba shugabanci, saboda su ne muhajirun, waɗanda suka zamanto suka yi hijira tare da Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma Annabi daga cikinsu yake. Su ko mutanen Ansar, mutanen Madina, sai suna ganin ai su suka fi cancanta su shugabanci. Dalili, saboda ai su suka karɓi bakuncin mutanen Makka, suka karɓi bakuncin Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma su ne suka nuna ma Manzon Allah ƙauna a lokacin da mutanen Makka suka ƙi shi. To akan wannan sai zamanto an ɗan samu rabuwar kawuna akan mutanen Madina na ganin shugabanci, mutanen Makka na ganin shugabanci na gurinsu. A wannan an fara fatun lokacin ma ba a kai ga jana'izar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Inda za ku san magana ta shugabanci ba ƙaramin magana ba ne. Shugabanci musulunci ne, musulunci ne shugabanci, saboda al'umma ba a yadda ta zauna babu shugaba ba. Shi yasa kuke ganin duk abin aka ce miki na shugabanci ne, to yana ɗaukan matsayi mai girman gaske, kuma ana taka tsantsan wajen ganin waye cancanci a bashi wannan shugabanci. Ba muna magana akan demokradiyya irin tamu ba, wannan shugabanci na addinin Musulunci. To don haka a wannan lokaci Sayyidina Abubakar radiyallahu anhu shi ya ƙoƙari wajen irin hikimarsa, sai ya tara mutanen Makka da mutanen Madina, ya yi musu jawabi na kwantar da hankali. Ya ce musu, ku yi haƙuri, mun san babu shakka kun mana karamci, kun nuna mana ƙauna da Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam lokacin da muka zo, kun kyautata mana. Kun san mutanen Madina su ne waɗanda saboda yan uwantaka da ƙaunar Allah da Manzon Allah, da muhajirai suka zo saboda soyayya ta Musulunci. Jama'a, ku lura abin da muka rasa irin namu zamani. Saboda ƙauna sai mutumin Madina ya raba dukiyar shi biyu ya ba muhajiri. In gona gare ka, sai ka raba biyu ka ba ɗan uwanka muhajiri. Gidaje haka suka dinga kwaɗayin, wato wa zai zo gidana, wa zai zo gidana. Kai har mata, har mata sun raba mata, a ce to bari rabu da waɗannan, kai ka aura. Ku duba, shi yasa Allah ya musu yabo a cikin Alƙur'ani mai girma. Soyayya, nuna ƙauna tsantsa ta Musulunci, wanda mu yanzu a jini ɗaya ma babu wannan ƙauna. Ko ba haka ba ne? A jini ɗaya ma sai ƙiyayya, ballantana a ce wani ƙauna ta Musulunci. Yau kana tare da mutum, ƙoƙari yake destroying ɗinka. Ka jawo mutum kusa da kai, ƙoƙari yake kifar da kai. Ka nuna mutum ƙauna, shi ƙoƙari yake maka munafunci a baya. Ba haka rayuwar take ba? To amma wallahi in ana bin tarihin abin da su suka yi, kuma su a sanda suka yi Musulunci babu jin daɗi. Ko babu jin daɗi? Ba su shiga mota ba, mashin ba, keke ba, manya-manyan gidaje ba. Mu yanzu komun talaucin ka sai ka samu kana da gida, ga ɗaki, ga bayan gida. Komun talaucin ka, ko baka da motar kanka, in dai ka fita dai ai zaka tara ta haya. Ba ni'ima ba ce? Ai ni'ima ce. A da duk akwai wannan, tafiya suke a kafa, ɗaiɗai ne masu raƙumi, masu doki, amma a haka suka tsara Musulunci. Yau muka zo muka gaje shi.
To don haka mutanen Madina sun yi wannan karamci ga mutanen Makka muhajirai. Shine Sayyidina Abubakar ya yi musu magana da waɗannan abubuwa. Ya ce mun sani kun nuna mana ƙauna iyaka, kuma kun kyautata mana. Wanda kun san ko abu ne ya faru, wato yana da kyau lokacin da mutum ya yi maka wasu abubuwa ka tuna abin da ya yi. Wannan abin yana sa zuciya ta sanyi. Mun san kun gwada mana ƙauna, kun mana karamci, kun karɓe mu, kun kyautata mana tare da manzon Allah sallallahu alaihi. Allah ya saka muku da alkhairi. Har ya musu addu'a. Sai ya ce amma ku sani. To kun ga inda muhallin shahidin ta zo, maganar gaskiya. Maganar gaskiya in ya zo, duk abin da kuka yi mana, inda maganar gaskiya ta zo to dole a tsaya a nan gurin. Sai ya ce amma ku sani, wato nahanul umara wa antumul wuzara. Ya ce mu ne shugabanni, ku kuma ku ne mataimaka. Wannan shine gaskiyar magana, saboda abin mu ne tushen, mu ne muka taho zuwa gare ku, kuma daga cikinmu manzon Allah ya fito sallallahu, kuma musuluncin a wurinmu ya sauka. Kuma saboda san addinin da musuluncin ya sa muka ƙi garin da aka kore mu muka taho, ku kuma saboda san musulunci ya sa kuka karɓe mu. To amma duk da haka jama'a, ana komawa tushe ko ba a komawa? To tushe sai suka ce to mu ne shugabanni, ku kuma ku ne mataimaka, mu yi haƙuri mu ɗauka a haka. Take a nan sai ya kama hannun Sayyidina Umar, ya kama hannun, na manta da sunan ɗaya sahabin, guda biyu, ya ce tsakanin mutum biyun nan ku zaɓi ɗaya daga ciki ya zamanto shi ne zai yi kalifanci. Take a nan, ‘yan uwa, ku kula da wani abu a nan. Sayyidina Umar an kama hannun shi da hannun ɗaya sahabin, Sayyidina Abubakar shi ya ɗaga hannunsa ya ce a zaɓi tsakanin wannan da wannan su zamanto su ne za su yi mana shugabanci. Take a nan Sayyidina Umar sai ya fisge hannun shi, ya ce aya kunu haza wa anta hayyu, ya ma za a yi haka, haka zai kasance kai kana raye sannan a ce har wani ya shiga gabanka ya kalifanci? Jama'a, kun karanci wani abu a nan gurin? Namu zamanin ya abun yake? Kai ke ma gudu ko? In ma kila aka ce ga wani, sai ka ji zuwa can an jima, ke da kika ce a bata kaza, ko ba haka ba? Ku da kuka ce a bashi wannan, sai a ɗauko maganan ɓatanci da ƙarfin tsiya ma mutum yake neman shugabancin da ƙarfin tsiya. Ku duba sahabbai kenan, ku duba musulunci tsantsa yake magana a nan gurin, a ɗabi'unsu. A ɗabi'unsu musulunci ke magana, ba ma sai an faɗa ba. Take sai ya ce a'a. Kun ga nan ma wato maganar gaskiya in ta zo a yi ta. Sai ya ce kai ɗin nan kai ne babban sahabin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Na biyu, a maza kai ka fara karɓan addinin musulunci. Sannan kai ɗin nan ka ma jagoranci sallah, annabi yana bayan ka sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah abubuwa da yawa ne, sannan yaya za a ce kai kana nan a nan sannan wani ya shiga gaban ka? Take wato bai ma gama, kawai sai kawai shi ya fara yi masa Sayyidina Abubakar mubaya'a. Yana yi masa mubaya'a sai aka dinga tururuwa ana ta yi masa Sayyidina Abubakar mubaya'a. Kun ji, a haka aka zaɓi Sayyidina Abubakar. Ku duba ku ga ƴan uwa, shi ya soma waɗansu ne. Wato har kullum ran da ka soma ɗan uwanka wani abu, to ƙarshen ta Allah sai ya juya alkhairin akan ka saboda ƙaunar nan da ka nuna. Kai kuma Allah ya maka sakamako ta wani guri. To haka rayuwar take. Wanda irin waɗannan ɗabi'u nasu shine akan so ya zamanto muna kwaikwayo, ba ƙoƙarin wato daƙile wani ba, ko kuma ba ƙoƙarin rusa waɗansu ba da sauransu, kamar yadda mafi yawanci yanzu shine ɗabi'u. A haka aka zaɓi Sayyidina Abubakar. Da ya tashi huɗubarsa ta farko da zai ma mutane bayan an tara su, ya yi godiya ga Allah, ya ce to an zaɓe shi ba wai don ya fi saura ba, amma ku sani duk wani wanda ya zamanto mai ƙarfi ne a cikinku, ya ce to ni a wurina Abubakar mai rauni ne. Kun fahimci maganarsa? Duk wanda yake jin ya isa, yana da ƙarfi, to shi a wurin shi, matsayin shi na shugaba, wannan mai ƙarfin mai rauni ne. Kun san dalili? Yana nufin komun ƙarfinka da kuɗinka da isarka, in ka taka doka sai ya kafa doka Allah a kanka.
Jawabin shi na farko abin da ya fara nuna musu kenan. Ya ce kuma duk wanda yake jin shi mai rauni ne a cikin al'umma, to a wuri na Abubakar shi mai raunin na ni mai ƙarfi ne a wurina, dan sai na kwaso masa haƙƙin shi. Kun ji jawabin farko da Sayyidina Abubakar radiyallahu anhu ya fara yi ma mutane bayan maganganu da dama da yi. Ya nuna cewa wato komin girman mutum, komin isarsa, idan ya yi ba daidai ba zai dawo da shi kan hanya. Haka wanda yake jin kuma shi ba kowa ba ne, yana ganin ban da kowa, sai na Abubakar ya ce to ni kai ɗin kana da ƙarfi a gurina, dan zan tsaya sai na kwato maka haƙƙinka. Wanda ku auna jama'a, yau da ana kwaikwayon abin da musulunci da manyan sahabbai suka yi, da za a sha wahala. Yanzu a ƙasar mu talaka in abu ya same shi yana ba da magana? Ai da yawa za ki ji nan da sai ce na ban ma Allah, saboda ya san ba shi da ƙarfi, ba zai iya bibiya ba, ba wanda zai tsaya ya kwato masa haƙƙinsa, saboda haka sai ya haƙura. To amma manyan sahabbai, manya magabata, su ba haka suka yi ba. Ran da kake jin baka da ƙarfi, to a lokacin suke nuna maka kana da ƙarfi, domin sai sun tsaya sun kwato. Kuma mun ga abin da Sayyidina Abubakar ya yana hawa. Ai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana rasuwa, yana barin duniya, daga ciki sai aka samu wanda suka yi ridda. Kun ga first challenges da ya fara samu, suka yi ridda. Wasu ma suka yi declaring kansu, irin su Musailamatul Kazzab, shi ma ya declaring kansa, ya ce ai shi ma annabi ne, yana karɓar kalifanci. Aka samu hadda mace ma ba annabiya, Saja, ita ma ta zo ta ce ita ma annabi ba annabiya ce ita ma, hadda mace a ba annabiya. Aka samu waɗanda suka ce ba za su ƙara ba da zakka ba. To me Sayyidina Abubakar ya yi? Ai bai bar kalifanci ba sai da ya tabbatar ya dawo da komi daidai kan hanya. Waɗanda suka ce su annabawa ne, ya aika musu da saƙo su daina wannan ikirarin, suka ce ba haka ba, ya shirya yaƙi. Aka kuma je aka yaƙe su, aka kuma kashe Musailamatul Kazzab wanda yake wannan ikira, shi da ake ce ma yaƙin Yamama. Sannan bayan nan wanda suka ce ba za su ba da zakka ba, ya ɗaga takobi ya ce ko ku ba da zakka ko in yaƙe ku in karɓa da ƙarfi. Wannan shine shugabanci jama'a. Ana shugabanci ne da adalci da kyautatawa. Sannan waɗanda ake ma shugabancin su kuma su zamanto masu biyayya da tsare dokoki. Inda duk za mu tsaya a haka, to za a samu zama lafiya. Misali yanzu kawai gwamnati ta ce in kana tafiya akan hanya kar ka yi fitsari a bakin hanya, to kamata ya kowa ya tsara wannan. Ita kuma me za ta yi? Ta yi bayan gida iri-iri, public toilet. Ba a yi balance ba? Ta ce kar mu yi fitsari akan hanya, amma kuma sai ta bi dukkan hanya, yawanci ba za ka yi tafiya ɗaya biyu sai kaga toilet. Jama'a, an yi adalci ko ba a yi ba? Ran da ka je ka keta dokar kai fitsari akan hanya, an kama ka an ɗaure ka ko bulala ne ko waye ja kai kai, saboda ai da ta ce kar kai kaza ta kafa maka kaza. To wannan mafi yawanci shine abin da muka rasa, wanda duka ya kamata mu yi ta addu'a Allah ya azurta mu da shugabanni na gari. Mu ma kuma mu yi ta kawunan mu addu'a Allah ya ƙara shiryar da mu, saboda yau ko an samu shugaba na gari, idan mu ɗin ma ba mu zama mabiya na gari ba, akwai matsala. Idan an samu mabiya na gari ba a samu shugaba na gari ba, akwai matsala. Saboda haka da mu da su gaba ɗaya wajibi ya zamanto sai mun yi ta tsayawa akan abin da shari'a ta mana umarni. Idan muka yi haka, wannan shine zama lafiya a gare mu, wannan kuma shine abin da zai kawo mana ci gaba. Kuma kullum muna matsayin musulmi, mu muke da Alƙur'ani mai girma, muke da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To lalle babu abin da addini ya bar mana. Shi yasa in ka buɗe Alƙur'ani da hadisai za ka riƙa jin dokoki da ƙa'idoji beyond tunaninka. Wasu abubuwan rashin ba a aiwatar da su shi yasa ba za ka gane ba. To amma Alƙur'ani mai girma, duk lokacin da Allah aka ce Allah ya ce maka kaza, a matsayinka na musulmi ka san magana ake da kai, wanda wajibi ne ya zama to kai ƙoƙarin tsare waɗannan dokoki. Idan ka tsare waɗannan dokoki, to wannan shine zama lafiya a gare ka. Idan muka zamanto masu bijirewa, to wannan shine yake kawo mana fitintunu. Wanda kuma ku lura yanzu halayyar da muka shiga, mafi yawanci duk sai dai mai ta zargin juna. Ba zai yi ka zargi ɓangare ɗaya ba, don kowa ya yi contributing, kowa akwai abin da shi ma ya bada gudunmawa da ya zama to muka samu kawunan mu a halin da muka samu kawunan mu. Yanzu yau mafi yawanci musulmi mun rabu da dokokinmu da ka'idojinmu. Abin takaicin wani lokaci zai ga musulmi ya mafi kwaikwayon Tsare-tsare na wanda ba musulmi ba. Sai ya rabu da Alƙur'ani mai girma, ya rabu da hadisan manzon Allah sallah, sai ya riƙa tunanin wani abu ne can ma yake ba shi sha'awa, wanda kwata-kwata wannan abun bai da dangantaka da Allah da manzon Allah. To a irin wannan rayuwa ku musulmi ku ce kuna so ku zauna lafiya, kaga zai yi wahalar gaske. Shi musulmi fa a duk inda komi naka dole ya musulunta. Jama'a, komi namu dole ya zama musulmi. Mu'amala ɗinmu, gidajenmu, rayuwarmu, harkokinmu, komi dole ya zamanto yana tafiya ne akan tsari na addinin musulmi. Sai fa abin da muka gaza, sai abin da muka gaza, tunda muna da ajizanci, amma ba ganganci ba jama'a, ba ganganci ba. Ganganci shine matsala. Kana ji ka san doka ce ta Allah, ka take ka yi abu. Kun san yanzu ba har wani karin magana ake za a sai a ce Allah gafurur rahim ne. Wato izgilancin da ake ma Allah ma da ayoyi kawai kanshi wannan kawai an banmu da shi ba za mu kai labari ba. Shi yasa mafi yawanci matsalolin idan suna tasowa sai mu rasa daga ina ne. Akwai laifuffuka jama'a, akwai laifuffuka. Wato da ƙarfin tsiya ana tsokano Allah subhanahu wataala da ƙarfin tsiya. Wato ana yin waɗansu abubuwa wanda kwata-kwata wanda ya saba ba. Jiya mun karanta hadisin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ku nisanci bakwai masu halakarwa. Ko daga ciki ya lissafa mana manya-manyan zunubai. Da muka zo magana kan sihiri jiya, bayan mun gama magana na samu wata tambaya. Kusan magana da muka yi akan sihiri, yadda mutane suka mai da yau sihiri kamar wani abin ado. Kuma in aka yi magana sai ka kira kanka musulmi, amma mafi yawanci ba Allah kake bauta ma, wani Allah kake bauta ma. Saboda an gindaya maka waɗansu ƙa'idoji da sai ka yi su. Kuma daga cikin maganar sihirin nan da ake yi, mafi yawanci an dangana waɗansu matan da shi. Waɗansu mata sun ɗauki magana ta sihiri, wallahi wata in bata yi hankali ba za ta bar duniya ba ta da imani saboda maganar sihiri. Wato ya kai matsayin da akwai matan da suna zuwa har wurin waɗanda ba musulmi ba neman sihiri. Akwai lalacewa da ta wuce wannan ya uwa. Ka je wurin wanda ya ƙi Allah, ya ƙi manzon Allah, ka ce wurin shi ka je neman abu. Labari ya zo irin waɗannan matan har akan sa su siyo kendir, kendir na wancan addinin da ake hidima da shi. Matan musulmi, je ki siyo baƙin kendir, ki siyo jan kendir ki kawo, za a yi miki prayers. Akwai lalacewa da ya wuce wannan? Sannan aka yi magana ki kira kanki musulma? A kafa dokoki in ta je neman wani abu. Kuma da yawa majoritin irin waɗannan matan mafi yawanci bai wuce kan namiji. Kan namiji yawanci duk mata masu irin wannan kan namiji ne. Za a ce da ƙarfin tsiya sai an mallake namiji, an takura shi. Kuma jama'a, abinda mata ba su fahimta ba, zunubin goma da goma ne. Abinda za ki sa mutum da ƙarfin tsiya ki controlling ɗin shi ba da son ran shi ba, wallahi zunubin shi zaman kanshi yake. Sihirin ba ƙarya ba ne, akwai sihiri. Shi yasa aka gaya mana a Ƙur'ani mu nemi tsari. Ba ƙarya ba ne, saboda musiba ne, bala'i ne. To mafi yawancin matan da suke irin wannan sihirin akan maza ne. Za su je su nemi, ina so sai na yi san yadda na yi sai kaza, sai kuma aka kafa mata dokoki. Ba a irin sihirin bane za a ce je ki kawo kaza, je ki kawo kaza, kuma ta kawo, ko ba haka bane? A caccakuɗa, a caccakuɗa, a yi abin da za a yi. So an ƙwaƙume shi, an ƙwaƙume shi da ƙarfin tsiya. Kuma in Allah ya tashi ikon shi, abinda mata ba su ganewa, in Allah ya tashi ikon shi dare ɗaya yake nuna miki isa irin tashi Allah subhanahu wata'ala. Da yawa irin matan da suka yi irin waɗannan abubuwan, ki riƙa lura da ƙarshen su. Ƙarshen su baya kyau. Saboda an riga an tafka wasu abubuwa, ga kuma lokaci ya tafi, ga kuma ana gab da shiga rami kabari. Ina za ka da haƙoƙin abubuwan da kai? Ina za ka? Watakila kishiya ce. Kin samu kishiya, kin kange ta, kin bankare ta, kin raba ta da mijin. Kin ce ke kina so ke kaɗai ki zauna. Wata in tana gidan kin hana ta samu damar mijin. Wata kin yi ƙoƙari kin fitar da ita. To duka wannan kina ganin kin ji daɗi, quite okay.
Amma wallahi babu jin daɗi, bala'i ne, musiba ce. Kuma kaman kina faɗa da Allah ne. Dan duk ran da Allah ya yi ikonsa kika ce ba haka ba, to da Allah kike faɗa. Kowane mutum da irin jarabawar da Allah ya yi masa. Mata da yawa suna ɗaukar maganar kishiya kamar wani babban wani musiba. Duk ɗan adam akwai jarabawar da Allah ya masa. Idan kika ga an miki kishiya, ki ɗauke ta a matsayin wannan shine jarabawa ta. Kawai ki ɗauke shi a wannan matsayin. Idan ba a yi miki ba, ki ɗauka haka Allah ya ƙaddara. Idan kuma kina ciki, kar ki yadda ki cuce ta, ita kar ta yadda ta cuce ki. Saboda ki lura, wani lokaci ko zaman aka zo sai kin samu akwai ɗaya ta kirki, akwai ɗaya matsiyaciya ta iyaka. Duk yadda za a zauna lafiya ita ba ta son ta. To jama'a, in muna tuna ina musuluncin, ina addini, idan ana tuna waɗannan abubuwan ya kamata a ce ana ɗaukar su da sauƙi. Kuma kowace mace ta ji tsoron Allah, kowace mace ta ji tsoron Allah. Dan in aka haɗa mata biyu sai kin samu ɗaya ce mara kirki. In wannan tana da haƙuri tana kau da kai, sai kin samu waccan uwar neman fitina ce. Wani lokaci kuma akan samu mazan su suke ƙara contributing. Shi yasa kafin namiji ya aure an gaya mishi tukuna ya zauna ya yi ilimin tukuna zama da mata. Mafi yawancin mazanmu yanzu kawai shi kenan da an hango sheki sheki shi yana so. Ba su ma cika damuwa da addini ba, babu ruwansu ko tana da addini ko ba ta da addini. Sai a yayi ko in ta ɗauro tun daga gidansu ba ta da kunya, ba ta da tarbiyya, ba ta san komi ba. To da ka kawo ta gida ka kawo destroyer, in ba ka yi hankali ba. Wata kuma ta gidan ce destroyer, ta buwaye ka, ta ishe ka dama. Sai ka ɗauko mai tarbiyya ka kawo, ka ji sanyi. To in ba hankali ba, wannan destroyer ba za ta bar waccan ba ta yi maka abin da ya dace ba. Haka yake faruwa. To shi karan kanshi namiji idan zai yi ƙa'ida dole sai ya karanci tukuna adalcin nan da Allah ya musu magana, me adalcin? Ai mafi yawanci ba haka nan ake zuwa a sa kai a yi auren ba. Sai an nemi ilimin adalcin da Allah akan me da me aka ce yi adalci, menene kyautatawa. Sannan akwai hikimomi da ake sa na wajen zama da mata. Domin mata muna da raunin hankali. Tun da kuka ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam an buga a gidan shi, to ba namijin da ya isa, sai ya nemi taimakon Allah. Mata sun sa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi yaji ya bar gidan shi kwana 29 baya gida. Kuma sai da tuna Aisha kowa ya san ita ce mowa. Kuma da yayi yajin ita tafi kowa damuwa, ta damu bata gan shi ba, ta saba da shi. Amma ran da ya kwana 29 ya dawo gida, ita ce number one ta fara cewa ai cewa kai wata ɗaya za ka yi. Kun ganin mata fa? Cewa kai wata ɗaya za ka yi, yau kuma kwananka 29, sai ka koma sai gobe ka cika. Manzo Allah ya ce ya Aisha, akwai kwanan da yake, akwai watan da yake kwana 29. Daga nan ne muka samu akwai watan da ko watan da yake kwana 29, akwai 30. Yanzu irin mazajen mu ne aka gaya mishi haka, sai me? Wannan wulakancin ta ma yawa, sai a ɗauko takarda kir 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 na sake ta. Kaga irin matsalan. Manzon Allah sallallahu alaihi ya gaya musu, ya ce mata an halicce su daga wani karkataccen abu ne. So ai annabi yana ta gaya musu magana. Shi yasa tarin aka zo aure da yawa ba sa gayyato walima a yi musu wa'azi. Mata ne suka fi tara walima. Kuma asalin walimar ma maza ce ba suke asalinta. Amma yanzu aka tashi aure me ake yi? Sai DJ, sai makaɗa, sai waƙa, ko sai eli gwaggwaro. Ba a damuwa a san me. Kuma tari sai kiga amare matan ake ma wa'azi, mazan ba a musu wa'azi. Saboda haka sai ya shiga gidan auren bai san irin waɗannan. Shi yasa da an mishi abu kankani sai ya tafka saki ya kora. Bai karanci yadda manzon Allah ya yi ba sallar ba, a gaya mishi ba, ba a gaya mishi yadda sahabbai suka ɗauki haƙuri da juriya ba akan rayuwar aure. Tari in aka tashi maganar aure sai ka ji mace ce za a dinga yi haƙuri, yi haƙuri, a kai ta gaban gwaggo, haƙuri kin gan mu nan shekaran mu 40, a kai ta gaban inna, haƙuri kin gan mu nan shekaran mu 50, a kai ta gaban yafendo, haƙuri kin, haka ne. To shugaban gida ba a gaya mishi haƙuri ba jama'a. Haka ne? Shugaban gida ba a gaya mishi haƙuri ba. In aka ce shugaban gida fa shi yake tara ƙofa, ba fa za ki wuce ba sai ya ɗaga. To tsakani da Allah ya zo ya cakare a ƙofa ya ƙi wucewa, shi bai shiga ba, shi bai fita ba, ta ina za ku fita?
Kin ga ashe dole mai gida ake so ya zama jarumi, ya zama mai haƙuri. Ai haƙurin nan maza ne ya kamata a gaya ma haƙuri, saboda su suke riƙe da igiyar aure. Da ake yawan saki da abubuwa, wa ke sakin? Ai maza ne ke sakin, ko ba amma maza ne ke koro mata waje ba? To ina jarumtar? Babu jarumta. Kafin namiji ya saki akwai abubuwa da yawa. So ana son namiji ya zama mai haƙuri, mai juriya, mai dogewa. Tun da manzon Allah sallallahu ya yi haƙuri da matansa, kuma an mishi, annabin Allah ne fa. Matan manzo sallallahu alaihi sun taɓa tare shi wata ran an yi yaƙi an kawo ganima, suka turke shi suka ce su ma a ba su kaso. Har lokacin sallah yayi, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai fito ba. Sai da sayyidina Abubakar ya zo ya shiga gida ya ga an zagaye annabi, sai wannan ta faɗa, wannan ta faɗa, da Hafsa da Aisha duk. Manzon Allah ya shiru yana kallon su. Yanzu mazan mu fi sabilillahi sai ka ji an ce tafi gidanku, wani ma ba haka ne zai surfa ashar. To amma annabin rahama an yi mai haka a gidan shi sallallahu alaihi wasallam, bai ce komi ba. Sayyidina Abubakar da ya shigo, sayyidina Abubakar ma da ya shigo da haushi ya kama shi ya kan Aisha, tunda ita ce shi zai kai mata. Annabi ya hana, ya ce a'a, ban ce shigo min gida dan haka ba. Ya kare matarsa. Sayyidina Umar ya shigo, shi ma ya ji shiru ba a fito ba, shi ma ya shiga, tunda shi ma akwai shi a gidan Hafsa. A'a, ya ce ai haka kuka yi ma annabi, yanzu ku din har kun kai matsayin. Shi ma ya tashi, annabi ya ce a'a, duk shi bai ce a haka ba. Amma daga ƙarshe Allah ne ya musu magana. Kun san magana ko? Amma Allah yake gaya musu idan ba za ku iya zama da manzon Allah ba to za a sa ya sallame ku, sai a canza mishi da suwa da suwa, 'yan mata, zawarawa, masu sallah, wai masu bauta, masu azumi, masu yawan zikiri, ko ba haka ba aka lissafa musu. To kun ga wannan doka ce daga Allah. Tun daga lokacin ko ba su sake daga hankalinsu akan wannan ba. Amma me muke so mu nuna a nan? Da a ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam mai haƙuri ba ne da juriya da halin mata, ai da daga nan za mu ga abubuwa ko? To wanda yana da kyau ya zamanto maza suna koyan wannan su ma. Sannan magana ta adalci, adalcinsa duk abin da aka kawo zai raba shi daidai. Kuma in ya raba zai faɗi cewa Allah na yi abin da zan iya, kar ka kama ni da laifin abin da ba zan iya ba. Bi ma'ana na yi rabo daidai, amma maganar zuciya ba zan iya ba. Allah ma da kanshi ya tabbatar mana, walan tastadi'u an ta'dilu bainan nisa'i walau harastu. Ba za ku taɓa iya yin adalci wajen soyayyar zuciya ba, ko da kun yi kwaɗayin ku haka. Wannan harka ce ta zuciya, amma sai aka ce namiji ya ɓoye. Kun ga duka wannan tsari ne mai tsafta, wanda ko da namiji ya tashi zai tara aure, an zai ƙara aure, ana son ya je ya koyi ilimin muka akan irin waɗannan abubuwan, don kai ya zo ya tara matan ya shi karan kanshi ya gagara zama lafiya, saboda kowa da halinsa. Amma duk da haka ana son kullum mu ji tsoron Allah da mu da mazan gaba ɗaya, saboda shari'ar mu ɗaya ce, ai alƙur'anin mu ɗaya ne ko annabin mu ɗaya ne sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka duk dokokin ga su nan, illa iyaka akwai abin da watakila yake banci namiji, akwai abin da yake banci mace. To amma takawa ita ce babbar magana. A kowane irin yanayi ka samu kanka, ka ji tsoron Allah. Idan ka aje mata, ka yi adalci a tsakaninsu. Idan ke ce uwar gida, ki ji tsoron Allah, kar ki cutar da amaryarki. Idan ke ce amarya, ki ji tsoron Allah, kar ki cutar da uwar gidanki. Wannan duk wanda ya cuci wani, Allah ba zai bari ba. Sannan kar ki yadda ki zama ke ce fitinanniya a cikin rayuwa, mai tsokana. Sannan namiji ya zama adali, alƙali na gari. Duk wanda ta yi ba daidai ba, ka tsaya ka nuna mata, domin shine shugabancin gida. Shi yasa muka faɗa, matuƙar idan ba doka to kowa zai yi abin da ya ga dama. Wanda muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya shiryar da mu. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya sanya mu cikin bayi na gari. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya ba mu ikon kwatanta biyayya ga Allah ta'ala. Abubuwan da ya mana hani, muna roƙon Allah ta'ala ya cire ƙaunar wannan abu na saba a cikin zukatanmu. Muna roƙon Allah ta'ala ya sanya mu cikin mu'amalat ɗinmu mu zamanto musulmi na gari masu kwatantawa. Muna roƙon Allah ta'ala ya sa wannan wata muna ɗaya daga cikin wanda Allah zai rahama da gafara da kuma 'yantarwa gaba ɗaya. Sannan duk ƙoƙarin da ake yi na wajen taimakekeniya, duk wanda suke, muna roƙon Allah ta'ala ya saka musu da alkhairi. Musamman 'yan kismu da'awa, an ce so duka so ne ko, amma son kai ya fi. Kuma garin da ka sani shine gari. Ba.
Babu shakka Allah Ta'ala ya musu sakamako da alkhairi, wanda ayyuka ne tsawon shekaru ake yin su, kuma kullum ci gaba ake, kuma duk yanayin da aka shiga ba a rauni, ba a raki. Dama abin da muka bayar shi Allah zai maida mana dubunsa. Idan muka ba da kaɗan, Allah ya mayar da mai yawa. So ƙoƙarin da ake na ciyarwa da tallafa wa marayu da makamantan irin wannan, Allah Ta'ala ya saka da alkhairi. Allah ya sa ya zama sanadin tsira a nan duniya da kuma ranar tashin alkiyama. Saboda haka, da yake yanayin lokaci, za mu ɗan dakata, sauran mintocin akwai tambaya sai mu ƙarasa da shi. Abinda muka faɗa daidai, muna roƙon Allah ya karɓa mana a matsayin mu na ɗalibai, wanda kuma muka yi kuskure, Allah Ta'ala ya gafarta mana, da ni da malama gaba ɗaya wajen karatu da sauransu. A kasancewa mu ɗalibai ne, yanzu muke neman ilimin da sauransu, muna roƙon Allah inda muka yi kuskure Allah ya gafarta mana, ya yafe mana. Wanda kuma muka yi daidai, Allah ya karɓa mana, ya sa mana a mizani gaba ɗaya. Ku da kuka taso kuka saurara, muna roƙon Allah Ta'ala ya sa ya zama sanadin tsira duniya da lahira. Duk wanda ya kama hanya zuwa neman ilimi, Allah yana yassare masa hanya zuwa gidan aljanna. Kuma ɗaya daga cikin alkhairan Ramadan kenan, mu yi ƙoƙari mu ci ribar kwanukan kada ya wuce. Idan ya riga ya wuce yana da zafi idan ka tuna baka komi ba. Saboda haka wallahi watan Ramadan ba a wasa da shi. Duk abin da zaki, shi yasa na sha gaya muku cewa kafin Ramadan planning ake, ana planning, wato timetable abubuwan da za ka yi, kana planning scheme na abin da za ka yi. Muddin in baka sa ma kanka cewa kawai watan kawai na ibada ne ba, to wallahi zai zo wuf ya wuce. Jama'a, yanzu yau muna 9 ko? Ina kamar ɗazu ɗazu muka ce 1. To haka fa muna kwance zai zo ya wuce. To a lokacin da zaki ji takaicin kai, lokaci kaza nan me yasa ban je wuri kaza ba, lokaci kaza nan me yasa ban yi kaza ba. Saboda haka duk hidimar da muke, jama'a, in Ramadan ya zo ture shi ake, kawai Ramadan din ake ba lokacin. Ina fata an fahimci. In baki haka ba kuma ki auna ki gani, sai kin samu cewa domin hidimomin da muke kullun yin su muke, amma na Ramadan kwana 29 zuwa 30, yan uwa. Saboda haka by the time da ya zamanto baki ma wannan kwana 29 zuwa 30 planning ba, to ƙarshen ta zai zo ya wuce baki tsina na komi ba. Kuma daga cikin abin da Annabi ya faɗa sallallahu alaihi wasallam, wato akwai fushi ko la'anta ga mutumin da aka ce Ramadan ya kama bai yi aikin da za a yafe mishi ba. Kin ga ko baki aikin da za a yafe miki, meaning in kika kwanta kika zauna ke duk abubuwan nan da ake ta faɗa ga abin da za ka yi baka yi ko ɗaya ba, ka shiga uku. So wata ne na ibada, duk wasu harkokin mu ture su ake. Kar ki yadda wani abu wanda yau da kullun kina yin shi zo ya shiga gaban ki. Ai ni kam ke ko ɗaki ne fa in ba zai gyaru ba a ƙyale shi saboda Qur'ani. I'm telling you. Ko ɗaki ne in kika ga in na tsaya gyara ɗakin nan zan yi wardrobe, zan yi, it will consume my time. Watsar da shi. Wa Ramadan ne. Gara in ci riba karatun Qur'ani da azkar da nafilfili da zuwa tafsir da karatu da bincike akan tsaya gyara kaya. Kafin ya haka 4 ta yi. Da zarar 4 ta yi kuma a wurin mata meye ne? Kicin ko? Sai malam kicin. To daga nan kuma daga malam kicin kuma fa. Wata ma malam kicin yana nan ba haka da a tsaye zaki sha ruwa. Ko ana gaba da kin dan cusa kin cusa da kyar za a yi tarawihi. Ana gaba da kin yi haka kuma shikenan sai a ce asuba. Sahur shikenan ko? To daga nan ana gama sahur sai kiga kuma kina tunanin kila ke ma'aikaciya ce, in ma baki aiki to gidan nan ga kaza, in ma kina da masu aiki to ai sai kin je kin tsaya an yi kaza. Duk waɗannan abubuwan shi yasa ake so a tsara kafin Ramadan ya zo. Duk in kika biye waɗannan abubuwan wallahi sai ya cinye lokaci baki komi ba. Azkarin safiya ma da yammaci baki haka ne ba za ki samu dama ki yi shi yadda ya kamata ba. Kuma wani lokaci dama karatun Qur'ani na safe a nan ake samun dama a yi shi da kyau. Kun lura da wannan ko? A nan ake samun dama a yi shi da kyau. Shi yasa irin masu komawa baccin da ni ina mamakin mutum wani lokaci da ya ɗan yi sahur kafin ma kiran sallah wani sai ya koma bacci fa, sai an ta tashin shi. Wani da yawa lokacin azumi masu irin komawa bacci na ba sa sallah ba sai 6:30 na safe. To kaga ganganci ne ma mutum ya yi irin wannan farka ya ce to wani bacci kuma. To wannan time din sai ka samu ka yi abubuwa. Kada ka yarda in kika saba da cewa daga gama sallar nan zan kintsa wannan, zan kintsa, to ai wannan kullun kina yi. Shi yasa jama'a in kun lura a harkokin mu ma na ibada da ma abubuwa ai mukan faɗa. Wato kullum ita hidimar duniya tana nan fa. Kuma ke kika zo kika same ta, kuma ke za ki tafi ki barta. Jama'a mu riƙa gaya wa kanmu hikima mana. Ke kika same ta kuma ke za ki tafi. To dan Allah wanda na zo na samu kuma ni zan tafi in bar na biye mata? Kya biye?
Ki ce kin shigo ke ba za ki rori alkhairan ciki ba, saboda ke ce mai tafiya ba. So kuma an turo ki ne dama akan ki zo ki ɗibi alkhairan cikinta ki wuce. Sai kika ce a barin zauna in dawwame. Kina ciki da kanki za ta yi koli da ke, kuma lokacin baki kai ga roran alkhairan da aka ce dan shi kika zo ba. Ai shine wa ma khalaqatul jinna wal insa illa liya'budun. To shi yasa duk ran da ka biye ma rayuwar duniya, kana ta yi duniyan nan ka same ta, kuma nan zaka tafi ka barta. Kuma duk abin da ke kange ka daga bin Allah, ibada, abubuwa daban-daban, to haka zaka zauna kai ta kin zuwa din, kuma lokacin ka na ta tafiya. Jama'a, kullum muka kwana an rage kwana ɗaya, kullum muka kwana an rage kwana ɗaya, haka ba ake ta tafiya. Kullum ana matsawa ne kusa da gida, gidan da ba a dawowa in an shiga. To yaushe za ka biye ka ce kai ko harkokin duniya ya hana ka bin Allah? Kun ga akwai nadama. Allah kar ka sa mu cikin masu nadama. Allah ka ba mu ikon yin bauta kamar yadda kai mana umarni. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi.
Malama, kamar yadda kika bayani akan adalci na mazaje.
Na'am.
So wani lokacin irin ba sa kwatanta, sun fi yin raba daidai. Meaning kamar suna da mata biyu. Maybe wannan tana da yara biyar, wannan ko ɗaya kuma babu. Abin da aka ba wannan shi za a ba wannan. Kamar in terms of abinci.
Ok, na gane.
Eh.
To irin wannan ba za a kira shi adalci ba, ba shi ne adalcin ba. Ta yi misali akan kana da mata biyu, kila misali a ce wannan 'ya'yanta biyar, wannan kuma 'ya'yanta biyu. Mai 'ya'ya biyu da ita kanta in an haɗa sun zama su nawa? Mai 'ya'ya biyar da ita kanta in an haɗa sun zama nawa? Sun zama shida. Kun ga wannan uku, wannan uku, wannan shida. Haka ne ko? To tsakani da Allah, ko a hankalce mu nan, ya za a yi ki ɗauki abincin mutum uku ki ce shi za ki ba mutum shida? Zai yiwu? Yanzu kamar zaman da muke nan, da za a zo raba abinci a ce kila za a haɗa mu in group, kila ni nan da malama, kila da Hajiya Na'ila, sai a ce to an kawo mana kwanon mu ɗaya, ba mu uku ba ne? Sai aka haɗa nan su huɗu, abincin mutum huɗu ya kamata ya fi yawa koko na mutum uku? Kun ga dole ya fi. To saboda haka ai adalcin shine ya ba su kowa according to yawansu, shine adalcin. Shi yasa na ce muku da yawa maza wato sukan ƙara aure ba tare da sun san ma ƙa'idojin da Allah ya ɗora ba. Kuma da yawansu da wuya ki ji sun je gaban malamai sun zauna cewa a'a malam, na zo ina so in ƙara aure ne, don haka ina so a karantar da ni ƙa'idojin aure, in na haɗa matan nan menene haƙƙina, menene haƙƙinsu, menene dokar da ni ne zan yi, menene dokar da ba tawa bace ta Allah ce. Kun san duka akwai irin waɗannan abubuwan. To saboda haka maganan in ya zamanto zai ba da abinci, dole ne mai wadda take uwa da 'ya'ya biyu zai ba ta abinci daidai da ita da 'ya'yanta. Wannan ita kaɗai da 'ya'ya biyar, su shida kenan, dole ya ba da abincinsu ya fi yawa. Kuma a nan matan ku kuma ku kula, don wani lokaci matan ana samun matsala da su. Wata matar idan ta ga namijin ya raba haka, sai kuma ta tada fitina, sai ta ce ya ɗauki mai yawa ya kai wancan gidan, ita ya bata kaɗan. Tsakani da Allah baya faruwa a mata? To kin ga very wrong, very wrong. Saboda ke da kanki kin san cewa ma wannan matar ta sun fi ku yawa. So ka'idar da aka ɗora mishi kenan, ya ba su abinci na su shida, ku kuma ya ba ku abinci na ku uku. Wannan shine adalcin da zai yi. Idan kuma ya yi haka, kar a ɗaga mishi hankali, ba rashin adalci ba ne. Saboda haka rashin adalcin shine ya zamanto ya ɗauki abincin mutum uku ya ba mai mutum shida. In ta dafa abincin ta ina zai ishe su? Kuma kin ga 'ya'yan shi ne, haƙƙin shi ne ya ciyar da su. Yanzu ɗan da ka dafa abinci ka bashi bai ishe shi ba, akwai adalci a nan gurin? Ka ɗauki haƙƙinsa? To kaga bai ɗauke ba. Shi yasa dole ne ya zamanto akwai neman ilimi da karatu dangane da irin wannan, har ga matan ma. Mazan da suke da hikima ma, bayan su sun gama zuwa sun ɗauki darasin wato adalci a tsakanin mata, sukan ɗauki matan ma kuma su kai su. Saboda in ka haɗa matanka biyu ka kai su a karantar da su, to zai taimaka saboda kowa ya ji haƙƙinsa a wajen Allah. Dan kada namiji ya zo ya wani abu wata ta ɗauka cewa an mata ba daidai ba. Haka abin yake. Ina fata an fahimci wannan. Allah ya shirya da mu. To in babu sauran tambaya sai mu yi addu'a ko? Sallu ala nabiyil karim.
اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا أتمم لنا نورنا واغفر لنا إنك على كل شيء قدير. ربنا عليك توكلنا وإليك أنبنا وإليك المصير. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Amin, amin. Samu dace, amin. Amin, amin. Insha Allah gobe akwai fita da'awa bi iznillah, inda za mu je abin da aka saba Ramadan program. Mun yi fita na farko ranar Laraba da ya wuce. So insha Allah gobe za a yi na biyu, wanda za mu je wurin waɗansu bayin Allah marayu, da kuma daga cikinsu akwai 'yan IDPs wanda yaƙi ya ciwo su, akwai sashin 'yan Zamfara, akwai 'yan Sokoto, akwai wasu daga wajen Kaduna, akwai 'yan wajejen Niger. Su duk kusan sun shigo sun zo ta waɗannan wajejen, wanda kuma da yawansu mun dai riga mun sani, wanda muna addu'a Allah Ubangiji ya iyakance wannan fitina. Saboda musiba ce, mutum yana zaman zaman shi da gidan shi da iyalin shi da komi. Kuma majoritin mutanen nan zaki samu cewa talakawa ne, wanda su kusan ma ni'imomin da ake sha ba shi suke yi ba. Wani gidan ƙasa ne ma yake tsurar shi. In ya samu miyar kukan shi da ɗan tuwon shi na dawa ko na masara, ya gode ma Allah, ya haƙura. Amma yau irin wannan mutumin ne aka hana shi zama lafiya. Wani ruwan da zai sha ma a garinsu sai sun yi tattaki, sun tafi wani dogon tafiya suke ɗebo ruwan za su yi amfani, kuma duk sun haƙura a haka. Amma wai irin waɗannan mutanen kuma a ce har gobe wai a irin wannan rayuwa kuma su ake bi a ta kashewa ana kora. Jama'a, ina za mu je? Akwai damuwa babba. To don haka, wato ɗaya daga cikin abin da za mu kare mu kawunan mu irin wannan fitina shine sai mun yi wannan taimakekeniya. Allah shi zai duba mu ma ya tausaya mana ya iyakance abu. Shi yasa wallahi ba zamani ba ne na rowa jama'a, ba zamani ba ne na ƙyashi. Wato kullum ko da a cikin ƙasa ana fama, in kika dubi kanki sai kiga ke ba kya fama da komi. Kina da buƙatun, kina da hidimomin, amma ki auna kanki da su. Kun gane abin da nake nufi ai? Idan yanzu kina cewa ban da kuɗi ko ban da kaza ko abubuwa sun yi kaza sun yi kaza, tsakani da Allah, da ke da kike zaune lafiya lau cikin gidanki, da wanda yake daji, dubu ƴan uwan fa na daji, ruwa da iska, rana, menene, da abinci babu abinci, tsirara suke da sutura babu. An ba mu labarin wadda ta fito take cewa haila, in mace na haila tana irin wannan hannun haka za ta gama haila ta yana zuba, ta gama ya bushe. Yanzu fi sabila ko maganar hailan nan misali kawai ki kwatanta, ki kwatanta wanda in mace tana haila, in kina cikin gidanki za ki shiga ki canji zai kai so biyar so shida kina gyara kanki, ga ruwa fala-fala, ko ba haka ba ne? Yanzu ke da kike irin wannan har kiya yi tunanin ba ni da shi. Wata na daji. A cikin waɗanda aka ɗiba na kwana har da masu ciki, har da masu ciki. Ran da aka ɗauki Ramadan, ina ga towards asuba, bayin Allah nan suka fara faɗo min a rai. Wallahi dukkan su ba wanda ya tunanin zai ɗauki azumi a daji. Kuma ke a irin waɗannan mutanen wani azumi? Ko ba ku gane ba, wani azumi? Wanda da rana ma me ya ci balle ya samu azumi, balle ya samu ƙarfin. Ku duba mana jama'a. Kuma da yawan su yawanci wanda in suka fito din ma sukan samu kamar matsalar ƙwaƙwalwa. A ita wannan mai hailan da ake ban labari, wato ko zama ta cikin ce wata kamar tana wari. Ga rashin wanka, mazan ana ba da labari aka ce sai ki ga namiji ya yi gemu buya buya, ya fita hayyacinsu. Jama'a, banda addu'a sai mun dage da taimakekeniya da yawan sadaka.
Ko mun kankantar shi, ki ɗiba ki ba wani, kuma ki yi tawassuli da shi. Ki yi ma Allah tawassuli: Allah na yi, Allah ka yaye wannan musiba, Allah kar ka kawo ta kanmu kuma. Saboda kullum muna faɗin ayan nan da Allah yake magana, ku ji tsoron fitinar da idan ta taso, in ta taso ba ta tsayawa, la tusibanna zalamu minkum khassa. Wallahi ba ta keɓantuwa akan azzaluman da suka zama to su suka kirkiro daga cikin ku. Allah ya ce gamewa take. To wattaku, ya ce ku ji tsoro. Malaman tafsir suka ce me Allah yake mana magana ana? Ya ce to ku da ake magana da ku, ku da bata zo kanku ba, Allah ya ce maza ku yi tsaye ku hana ta yaɗuwa. Ku yi tsaye ku hana ta yaɗuwa. Ta wani hali? Duk halin da kuke da shi na yadda za ku yunkura ku ba da gudunmawa a kange, to ku yi. Sannan na biyu, ku ɗauki addu'a. Na uku, yawan sadaka tana kawar da musiba. Yau in ka zauna ka ce sai wanda yake da hali shine zai zo ya ta taimakekeniya, to ku zauna. Ai musiba in ta taso yanzu da ina kowa shafa take, ko ba haka ba? Kowa shafa take. Mafi yawanci tun ana ganin ma talaka ake ɗiba, yanzu ba gashi ba an fara targeting na wannan yanzu na jirgin nan da aka je ba an yi targeting inda manyan suke ba, VIP ko? Na ya zama abin tsoro. Saboda haka jama'a, muna addu'a, muna kyautatawa. Wanda duk ka same shi a cikin wani irin yanayi, taimake shi. Shi yasa Kismud Da'awa take ƙoƙarin komin yaya ne ta kyautata ma marayu. Kyautata ma maraya na ɗaya daga cikin abin da Allah yakan kawo sauƙi a cikin lamura. Shi yasa aka ce wanda yake son zuciyar shi ta sanyi, buƙatarsa ta biya, aka ce ya shafa kan maraya. Ba wai ka shafa kan shi haka physically ba, a ma'ana ka kyauta dan kaka je ka samu maraya kai haka. A hajiya, ba haka ake so ba. Eh, ki shafa kan shi, ma'ana ba shi abinci, ba shi kuɗi, mai kayan sallah, ya ji daɗi da sauransu. To shine wato kin ga sai aka ce ko buƙata kake so ta biya, aka ce taimaki maraya. Kin ga ashe ga hanyoyi nan da yawa da Allah ya mana. To musamman irin wannan yawan sadake sadaken da taimakekeniya da abubuwa, kullum mu ƙara ƙarfafa akan yin hakan. Allah shi ke yi. An shiga yanayi ba ƙarya ba ne, amma kar mu dinga sa wannan abun ya zama mana zai kashe mu, zai hana mu yin abubuwa. Kar mu riƙa yarda da wannan. Kuma ku lura, Allah yana son godiya. Wa in shakartum la azidannakum. Kullum yana gaya mai, wallahi in kuka gode sai na ƙara muku. To yanzu ƙaramin misali da na yi, idan kina ganin ba ki da shi kaman a'a ke kin ki kaddara kanki da wanda yake daji. Wanda yake daji, ke kina nan kina cewa ai ba da shi, ba yanda zan yi. Wanne ka zaɓa? Kaga kai da Allah ya tsare ka, ashe ba ƙaramin ni'ima ba ce. Dole kai ma Allah godiya, ƴan uwa, ko mudu ɗaya da ki cire ki ba wani. Wallahi ko akan wannan maki ma Allah godiya, wallahi cire ki baya da Allah ya kare ki. Saboda waɗanda suke hannun ba su san haka ba. Ranan nan da sun san cewa in suka shiga jirgin nan abin da zai faru, wala ba wanda zai ji. Ba wanda zai ji. Waɗansu sun yi missing jirgin har suna ta faɗa. Akwai wanda aka ce ma ita ta biya kuɗin VIP ne ba a samun mata ba, tana ta masifa. Ashe ran da kika ga ko babban mota ce kika kin saba shiganta mai AC ana jan, kika ga ta lalace, rabu da ita, ɗauki taxi. I'm telling you, rabu da ita, ɗauki taxi. Saboda baki san me Allah ya tare a gurin ba. Shi yasa muna ɗaukar rayuwar da sauƙi, wallahi tallahi sai kiga hankalinki a kwance. Wato ko matsayi gare ka, ka daina kallon matsayin, ka bar mutane su ga matsayin. Kai ɗauki kanka ba kowa ba ne. To sai ka ji daɗin tafiyar da rayuwarka. Ba ka tunanin cewa a'a yau dan abu kaza bai yi ba, ba haka ba ne. Ba haka abu kullum Allah yana son kankan da kai. To waɗannan abubuwan jama'a, kuma addu'o'inmu ya ƴan uwa, wallahi kan mu yi wasa da addu'a akan wannan abun. Wallahi ina gaya muku, kar ku yi wasa da addu'a akan shi. Musamman mun shiga wannan wata, akwai kukan zuci fa. Muna kukan zuci ne fa. Allah. Dan ni yanzu za a yi taro a ce duk a fito a yi kuka, ina gani ne zan fara fashewa da kuka. Akwai damuwa. Baƙin cikin ya kai. Duk lokacin da ka tuna akwai ƴan uwanka suna can, sai kaga abun ba kyau. Kuma ku lura ƴan uwa, ana ta tsiya ta mutanenmu. Ana ta tsiya ta mutanenmu. To yanzu idan ba mu dage mun yi wannan ba, ana ta tsiya ta ƴan uwa, wurin wa za su dawo? Kai ɗan naka ne ya rage, ko? Wurin ka za a zo.
Yanzu ku lura mana, IDPs a arewa raguwa yake ko karuwa yake? Fi sabilillah, tun da aka fara IDPs ake ta taimako, a ce har yau abu ya ki karewa. Kuma bayan Allah an yi ƙoƙari, Allah ya saka da alkhairi. Wallahi an yi ƙoƙari jama'a, ko ta ina, ƙungiyoyi ina ina, an tara abinci, an tara sutura, an kai, an yi wannan. Amma abin nan ba zai kare ba. Yau kuma an kai matsayin ajiyar mutane, gonar mutane. Yanzu ba ku lura fa, aka fa kama mutum fa duk sai an tsaya ta family fa da abokan arziki. Ba kuma ƙananan kuɗi ba jama'a, ba ƙananan kuɗi ba. Kana zaune a ce karo karo, wanda ya ba da 50, mai hali ya ba da 100, mai 20, mai wannan, a haɗa a dunkule a kai. Haka fa ake ta yi. To ina za a je? Ina za a je? Jama'a, mu dage wannan wata, wallahi ya zama ɗaya daga cikin manya-manyan addu'o'inmu. Kuma maganar shugabanni, mu yi ta ba Allah zaɓi. Wallahi kar ku zaɓi kowa, ku bar mu Allah zaɓi. Kar ku zaɓi kowa, kar ku kira kowa, ku bar mu Allah zaɓi. Ku ce Allah, wanda duk zai zama mana alkhairi, Allah ka kawo shi. Shikenan kawai. Ai da mun yin ko? Ai mu ma mun tsokalo. Da muka tsokalo kuma aka bar mu da dabarar mu. To, yau dabara ta ƙare. Saboda yanzu duk wanda zaki fito ki ce gashi, iyakar zato, iyakar ƙauna, iyakar sakankancewa, iyakar samun confidence, akwai wanda muka yi mawa. Ko ba haka ba? Yau me ya faru? Me ya faru? Sai imani kuwa. Imanin ai shi yake tafe da mu, in ba da haka da an yi collapse. So jama'a, mu sa a addu'a, wannan bala'i Allah ya kau da shi. Ƴan uwanmu kuma da suke hannu, ba ma na jirgi kawai ba, tunda akwai waɗanda fa wasu sun fi wata 7 fa, wasu sun fi shekaru fa, wasu ma an manta fa da su fa. Wallahi suna hannu, wasu an kashe su ma.
Wasu kuma sun aura.
To, wasu ma an aure su.
Wala ko kuɗin sa aka sai su ne wai a riƙe a mazaunin sadaki. Sun aura.
Saboda haka kuma wannan fitina ce babba, sai mun dage da addu'a. Allah ya kau da wannan fitina, Allah ya yaye shi. Kuma da su masu yin da wanda ke goya musu baya, da masu yin da masu mara musu baya, dan ba za su yi abin nan su kaɗai ba, dole akwai wani a baya. To mu ba mu san su ba, amma Allah ya san su. Saboda haka dole mu mai da shi ɗaya daga cikin muhimman addu'o'inmu, dan in ba mu zauna lafiya ba, wallahi ibadan ma ba za mu iya yi ba, za a iya yin komai ba. Saboda haka tun abu yana tahowa yana tahowa har ya zo ya cinye ko ina, wanda ake korowa suna ta gudowa suna dawowa inda ba abin. To abin yana ta tahowa jama'a. In ya zo kuma ya ci kowa fa, to wa zai taimaki wani? Musamman ɓangaren musulmi, jama'a ku yi hankali, mu yi hankali fa. Ana tunkaro mu da yaƙi ne fa babba. Wallahi silent yaƙi ake tunkarar mu da shi, sai mun yi da gaske fa. To ba mu da wani makami da ya wuce addu'a, dama ita ce manzon Allah ya gaya mana. Muna addu'a kuma muna gyara ɗabi'unmu. Muna addu'a jama'a, muna gyara ɗabi'unmu. Domin sai mun tsarkaki zukatanmu sannan za mu samu zama lafiya. Muddin za mu zamanto muna addu'a amma mu ma ɗabi'unmu ba da kyau, to da wahala addu'a ta wuce. Da wahala addu'a ta wuce. Kana addu'a kana cuta. Kana addu'a kana baƙin ciki, kana addu'a kana hasada, kana addu'a kana makirci, kana addu'a kana kwashe kuɗin mutane. Ba zai yi ba. Saboda haka dole sai mun yi taka tsantsan da wannan, wanda muna roƙon Allah ya taimake mu, ya gafarta kurakuranmu, kuma ya karɓi addu'o'inmu, ya kawo mana sauƙi da mafita. Assalamu alaikum.